To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Wani binciken sirri da BBC ta gudanar kan tsarin fansho a Najeriya mai fama da cin hanci da rashawa ya gano yadda ake danne haƙoƙin tsofaffi da marasa gata. A Brazil kuma za mu ga gwagwarmayar da ma'aikatan lafiya ke yi wajen yin rigakafin corona a dajin Amazon. Sashen binciken kwakwab na BBC Africa Eye ya yi shiga burtu don bankaɗo yadda cin hanci da rashawa ya dabaibaye tsarin fansho a Najeriya. Hakan ya sa wasu tsofaffi da kuma marasa lahiya sun tashi a tutar babu, alhali wasu 'yan siyasa na ɗaukan maƙudan kuɗaɗe na ritaya. Wakilar BBC Yemisi Adegoke ta je Cross River don ganawa da tsofaffin da gwamnatin jihar ta ayyana cewa sun mutu kuma ta hana su kuɗaɗen fanshon. Tilasta sa wasunsu suka koma dogara da tallafin kuɗaɗe daga 'yan uwansu. Kuma jami'an jihar na yi musu wulaƙanci saboda sun nemi a mayar musu da kuɗaɗensu na fanshon. Gabadariya ta shani Kalarawi da fasarar rahoton na Yemisi Adegoke.
Ritaya a watan Agustan bara, Margaret Apet, wata tsohuwar ma'aikaciyar jiya da ke jihar Cross River, ke ta faman neman fanshonta ba tare da nasara ba.
Iyalina da mahaifiyata tsohuwa na can, bana iya kula da ita, bana iya kai ta asibiti, gani nan dai na rasa na yi.
Ɗanta Obaji Apet ɗan jarida ne, ya shaida mana an nemi dukkansu su bayar da kuɗi idan suna son a biya fanshon. Mun nemi ya ɗaura wata kyamara a asirce a ganawarsa ta gaba da gaba da jami'an da suke mu'amala da su a ofishin fansho na Kalaba. A lokacin taron, Angela Etta ta nuna cewar ya biya wasu kuɗin ƙari kan naira 21,000 da ya ikirarin ya biya tun da fari.
Suna kiran wannan wuri wurin bauta. Ka san idan ka je wurin bauta dole ka ajiye wani abu.
Obaji ya yi abin da ake son ya yi. To amma duk da haka ba a soma biyan fanshon ba. Biyan wani don samun fanshon da yake halak ɗinka ne ba shi ne kaɗai matsalar da mutanen da suka yi ritaya ke fuskanta a Najeriya ba. Ina Okele, wadda unguwa ce a Yala, inda a watan Oktoban da ya wuce aka wallafa wannan jerin sunayen mutanen fiye da 300 da aka bayyana sun mutu, sakamakon haka aka dakatar da biyan fanshon su, har da wannan mutumin. Barka da rana, Mr. Seletis. Sunanka Mr. Efuka Seletis Lafin. Sunanka na nan ko? Yana kan wannan jerin sunayen, ko yallaɓai, cewar ka mutu.
Ban mutu ba, malama.
Na gani, na ga cewa kana da rai. Domin samun a maido masa da fanshansa, dole ya tabbatar wa ofishin babban mai binciken kuɗi cewar yana raye. Hakan na nufin tafiya zuwa Kalaba, babban birnin jihar, wata tafiya da wannan mutumin mai ƙaramin ƙarfi ya har sau biyar. A ko'ina cikin ƙasa, sannan akan dalilai daban-daban, ana hana mutanen da suka yi ritaya fanshon da suka yi wahalar samu. A shekarar 2019, 'yan fansho na bin naira biliyan 400. A watan Nuwamban da ya wuce, 'yan fansho da yawa da suka gaji suka kuma harzuka da jinkirin tantance su don maida masu fanshon su sun yi zanga-zanga a wajen ofishin babban mai binciken kuɗi, Mrs. Franca Enoch a Kalaba. Ma'aikaciyar jinya Epenyong Ewa da ta yi ritaya na daga cikin waɗanda suka yi zanga-zangar, har yanzu kuma tana fushin yadda ake yi wa 'yan fanshon.
Ba a mutunta su, ana ɗaukar su kamar mabaratan kan titi saboda haƙƙinsu.
Sakamakon naɗar wannan bincike, mahaifiyar ɗan jarida Obaji Apet, Margaret Apet, ta soma karɓar fanshonta. Har yanzu ba a biya Efika Elastis ba, bai kuma san lokacin da za a biya shin ba. Mun gabatar da sakamakon binciken sashen binciken ƙwaƙwaf na BBC Africa Eye ga Mrs. Angela Etta da kuma Mrs. Franca Enoch tare da neman jin ta bakin su, sai dai ba su ce komai ba.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To bari ko mu duba wasu labaran duniyar. A Chadi, majalisar soja ta wucin gadi tare da haɗin gwiwar Firaministan Riko Albert Pahimi Padacké sun naɗa sabuwar gwamnati.
Da yawa daga cikin tsahin ministocin shugaba Idris Deby ba su gusa daga kan mukamansu ba. Sabuwar gwamnatin ta kuma haɗa da ministoci biyu na adawa. To amma sauran shugabannin adawar sun ce ya kamata sojojin su miƙa mulki ga farar hula. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta yi shela cewa ta rabu da annobar Ebola da ta ɓarke watanni 3 da suka wuce. In ji Majalisar Ɗinkin Duniya, martanin da aka mayar cikin gaggawa na rigakafi da keɓe marasa lafiya shine daƙile bazuwar cutar. Mutane shida ne Ebola ta kashe, aka san fiye da 2,000 da suka mutu da cutar tsakanin 2018 da 2020. Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa yankin kudancin Madagascar na gab da faɗawa cikin bala'in yunwa bayan kwari da guguwa sun lalata amfanin gona, wanda hakan ya sa mutane suka koma cin kwari da ganyaye. Hukumar samar da abincin majalisar ta kiyasta cewa mutane sama da miliyan 1.300 na buƙatar agajin abinci a yankin. Shugaban Siriya Bashar al-Assad na daga cikin 'yan takara uku da kotun tsarin mulkin Siriya ta yarda su yi takarar shugabanci a zaɓen da za a yi a wannan watan. An yi watsi da wasu 'yan takara bisa hujjar cewa ba su cika wasu ƙa'idojin tsarin mulki ba. Ƙasashen yamma dai sun yi watsi da zaɓen wanda suka ce yaudara ce kawai. Brazil ita ce ƙasa ta biyu a duniya a yawan mutanen cutar corona ta hallaka, wato fiye da 400,000. Masu suka na zargin gwamnatin jihar Bolsonaro da kasa sayan allurar rigakafi tun da wuri da kuma ƙaddamar da su. Yayin da ƙasa ke ƙoƙarin zaburar da shirin rigakafin, BBC ta bi wasu ma'aikatan lahiya da ke kai alluran a ɗaya daga cikin wurare mafi nisa a Brazil ɗin, can a dajin Amazon. Ga Alhaji Joru Kulbali da fassarar rahoton Mark Lewin.
Yayin da gari ya waye a dajin Amazon, ma'aikatan lafiya na faɗi tashi domin kare mazauna yankin. Tawagar BBC ta raka ma'aikatan zuwa ɗaya daga cikin yankuna mafiya nisa a Brazil, wato tsibirin Bailik. Suna kai alluran rigakafi ne daga cutar corona, duk da ƙalubalen da suke fuskanta a kan hanya. Ma'aikaciyar jinya Dominic Oliveira ta ce waɗannan kwanduna na taimakawa wajen sanyaya alluran AstraZeneca zuwa maki 8 ƙasa da sifili a ma'aunin Celsius. Da zarar an buɗe kwandunan, dole ne a yi amfani da alluran a cikin kwanaki 2. Idan ana ganin gudanar da shirin rigakafin a birane na da wahala, to wannan na daga cikin ƙalubalen da Brazil ke fuskanta ta fuskar kayan aiki. Har yanzu dai shirin na tafiyar hawainiya, amma cimma mazauna yankuna masu nisa abu ne da gwamnatin ƙasar ke ba fifiko. Tsibirin na Bailik mai al'umma 13,000 dama yana fuskantar barazana ta zaizayar ƙasa kafin ɓullar cutar ta corona. Ma'aikatan lafiyar sun je tsibirin ne da waɗannan mahimman allurai waɗanda suka rarraba ga kowane iyali.
Na kamu da ƙwayar cutar shekara ɗaya da ta wuce kuma na kusa mutuwa. Na yi ta shan shayin lemu da citta. Mun yi nisa da birnin kuma ba kowa ke da halin zuwa can ta jirgin ruwa ba. Allah ne ya taimake mu aka kawo mana allurar rigakafin har gida.
Ganin cewa babu asibiti a wannan yanki, wannan wata garaɓasa ce ga mazauna yankin. Duk da cewa akwai ƙarancin alluran a Brazil, ma'aikatan lafiyar sun ce ba za a iya mayar da waɗannan yankuna saniyar ware ba. Cutar ta corona dai ta yi mummunan ta'adi a ƙasar ta Brazil, inda ta hallaka mutane fiye da 400,000. Amma ga mazauna wannan yanki yanzu kariya ta samu, kuma an kawo musu alluran ne ta kogin Amazon, wanda shine ke taimaka ma rayuwarsu.
To a fagen wasanni kuma, Burnley na karawa yanzu haka da West Ham. A halin da ake ciki Burnley na da ci 1, West Ham kuma na da 2. Tun farko a yau din an tashi kowa na da ci 1-1 tsakanin West Brom da Wolves. Kenan West Brom din na ƙara jin ƙanshin rukunin Championship. Ana ci gaba da yin Allah wade da artabin da aka yi jiya tsakanin magoya bayan Manchester United su wajejen 200 da 'yan sanda a lokacin zanga-zanga nuna adawa da masu kulob ɗin Amurkawa. Jami'an 'yan sanda biyu sun jikata, kuma dole aka ɗage karawar da ake gab da yi tsakanin manyan da Liverpool. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasunsu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London.